Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, kafin na ce komai, akwai mika jaje da zamu da dangane da mutanen Tsanyawa, waɗanda muke jin labari cewa 'yan bindiga sun shiga guraren, sun matsa musu da yi musu sace-sace na shanu da sauran ababen da inda 'yan bindiga in sun shiga gari suke ɗaukewa. Da ko shakka babu, lallai muna jaje kuma muna alhini dangane da wannan mummunan labari da muke samu na abin da yake faruwa a garin Tsanyawa. Abu na biyu kuma sai abin da ke faruwa a jihar Kebbi na ɗauke mataimakin shugaban majalisa da kuma duk waɗanda aka ba da labari an sace su a wannan kwanaki guda 2 ko 3 da suka gabata. Da fatan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana matsalar, ya kawo mana maganin matsalar waɗannan 'yan bindiga, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. To, da farko dai, kamar yadda muka sha jan hankali, na farko dama na ɗan yi magana kan abin da ya shafi gwamnan Kebbi lokacin da ya fito yake cewa shi garinsa babu ba gang na 'yan bindiga. To, ko shakka babu, a wani lokacin su waɗannan maɓarnatan mutanen 'yan bindiga ɗin, daga lokacin da ko da haka ne gwamna ko wani babba sai ya fita ya yi wani kuri, ya faɗi wata magana cewa shi garinsa ko su ariyarsu ko an yi maganin, to daga lokacin sai ya zama na cewa kamar an tsokane su faɗa ne, kamar gona ce aka zuba mata taki. Saboda haka daga lokacin da mutum ya fito yake cewa shi garinsa ba kaza, to daga lokacin su kuma sai su nuna cewa abin da ka faɗa ƙarya ne, ko da ko abin da ka faɗa ɗin gaskiya ne. Shi yasa wancan lokacin muka ja kunne, muka ja hankali, muka ce irin waɗannan maganganun gwamnoninmu da suke arewa maso yamma, musamman inda 'yan bindigan nan suka yawa, irin waɗannan maganganun haƙuri za a yi a daina yin su, ba naku ba ne. Sannan garin Kano yana da kyau, lallai gari ne wanda idan ya zama na cewa 'yan bindiga sun samu dama, wato suna iya shiga ƙauyuka ƙauyukan da suke gefen nan, to abin da zai faru shine dama a yanzu halin da ake ciki, wato kusan kasancewar wato talauci da ya kanta da katutu ga majoratin mutanen da suke karkara, kusan gaba ɗaya wasu duka sun taso sun da cikin birni. To idan ya zama da cewa waɗannan 'yan bindiga ɗin sun samu sa'a suna shiga ƙauyuka na gefe-gefe, to abin da zai faru shine gaba ɗaya mutane za su tashi daga ƙauyukan nasu da suke ɗan yin noma da kiwo, saboda haka sai su dawo cikin birni. Kuma birni ba zai ishi mutane ba, domin kasuwannin ma a yanzu a cike suke. Wasu kasuwannin ma in ka je kana neman wuri, babu wuri. Saboda me? Saboda a cike. Saboda haka da wannan muke kira ga gwamnatin tarayya, kira wanda yake da babban murya. Abin da ke faruwa a Kano nan ka aisa kwasa da shi. Lallai idan wannan 'yan bindigar, kamar yadda suka yi fata-fata da wasu ƙauyuka na Katsina, suka yi fata-fata da wani yanki na Zamfara da Sokoto, to in suka samu sa'a suka yi fata-fata da ƙauyukan da ke gefe-gefen Kano, to kuma babu abin da ya rage a arewa maso yamma, kuma ya riga ya ƙare. Kuma a haka, saboda rashin imani da rashin tausayi da rashin sanin duba zaman tare, amma a haka waɗansu daga cikin shugabannin Kiristoci har suke zuwa Amerika, su je duk inda suke zuwa, su je su ce wai a haka wai su ne ake kashewa a arewacin Najeriya, ba mu ba. Wanda duk sanda ka samu labari yanzu gashi nan a Kebbi ɗin nan, shugaban majalisa, mataimakin shugaban majalisa ne ake magana ran ɗauki mataimakin shugaban majalisa. Sannan a Kano, irin ɓarnar da 'yan bindiga suka je suka yi a irin su Tsanyawa ɗin da Shanono ne ko ina ne, wani gari dai ina jin a nan gefe-gefen Kano ɗin, ina jin wasu abubuwan ma kusan ana ɗan rarragewa, ana ɗan ƙin faɗar su saboda kar hankalin mutane ya tashi. Amma waɗannan Kiristocin, waɗannan fasto fasto ɗin ba su duba wannan ba. Saboda haka duk waɗanda suke tunanin cewa waɗannan mutanen, waɗannan Kiristocin wai abokan zama ne na amana, to ka yaudari kanka, ka munafunci kanka.
Me yasa na faɗi haka? Saboda Allah Subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani dama ya riga ya faɗa. Ya ce: "La tattakhidul yahuda wan nasara awliya, ba'dhum awliya'u ba'd, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum." Allah ce: "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Allah Subhanahu wata'ala a gurare da dama cikin Alkur'ani ya riga ya kawo wannan. Amma a haka waɗannan mutanen, waɗansu gani suke abokan tafiyarsu ne, abokan shawararsu ne, abokan da za a haɗu a yi siyasa tare ne, wanda kuma ba haka bane ba. Duk sanda suka samu dama a kanku, duk sanda suka samu dama, wallahi tallahi sai sun bayyana adawarsu da ƙiyayyarsu gare ku. Yanzu gashi damar da suka samu a Amerika, aka ba su dama, wanda kowa ya sani a cikin 'yan majalisun Amerika kwanaki wani ya fita ya tabbatar da cewa kuɗin da ake cirewa a Amerika ake turawa ƙasashen Afirka don taimako na ƙungiyoyin agaji, ya ce wannan kuɗaɗen majorityn su ana amfani da su ne wajen taimakon 'yan ta'adda da siya musu makamai da taimaka musu. Dan majalisa ya fito ya faɗa. Amma abin da zai baka mamaki, kai ka ce wannan maganar mutanen mu ba su ji ta ba, kai ka ce ba a yi ta ba. Sannan a ƙarshe, a dangane da mutanen da kwanaki na zo na yi magana kan abin da ya shafi a kama Kibanna da aka yi, na zo na yi magana, nake cewa ni har yanzu, tuntuni ma kuma ba wai har yanzu ba, dalilan da ake kafawa na hujjojin da yake nuna cewa da Malam Nuhu Ribadu da Shehu da Sanata Shehu Buba da Bello Matawalle, musamman waɗannan su ukun, duka dalilan da ake kawowa akan waɗannan suna da hannu a ta'addanci ko suna da hannu wajen taimakawa 'yan ta'adda a arewacin Najeriya, na ce ni ban yadda ba, ban gamsu ba. Na zo na kawo hujjoji na, ko in ce na zo na faɗi ni matsayata, amma na ga waɗansu suna ta zagi. To zagin da za ku yi ba zai canja mun matsayata ba, domin dama ba ni tunanina ba ina amfani bane da tunaninku, ba abin da Kibanna ya faɗa da shi nake amfani ba. A'a, ina amfani ne da abin da na gamsu na yadda cewa wannan abun haka ne. Amma ba wai ina jiran yanzu wani a social media ya kafe kyamara shine zai kera mun tunanina, shine zai gaya mun abin da shine zan zo in faɗa. Kuma na sha faɗa, na ce ba Kibanna ba wai shi kaɗai ake turawa irin waɗannan hotunan ba, irin waɗannan videos ɗin, irin waɗannan audios ɗin. Amma kai da kanka in ka tsaya ka saurare su, zaka tabbatar cewa da yawansu waɗansu su ma kurin an zauna ne an kirkire su saboda kurin a ɓata sunan waɗansu. Abin da zai baka mamaki, a lokacin da shugaban ƙasar Amerika yake fitowa yake nuna musulman Najeriya, in ya ce musulman Najeriya yake nuna arewacin Najeriya, yake nuna cewa an ɗaurewa musulmai, sun ɗaurewa junansu gindi suna kashe Kiristoci. A lokacin ne waɗansu a cikinmu suke fitowa da sunan gwagwarmaya suke ambato sunayen waɗanda suke manya-manya ne cikin gwamnati. Na farko ka ce kamar National Security Advisor, na biyu ka ce ƙaramin ministan tsaro, na uku ka ce Sanata Shehu Buba, wanda shine shugaban kwamiti na tsaro da bayanan sirri na majalisar dattawa, sanatoci kenan. Waɗannan ka tattaro su ka ce su suke taimakon 'yan ta'adda, wanda 'yan ta'addan nan majorityn su kusan musulmai ne. Yanzu abin da kake so ka faɗa shine abin da Amerika ta faɗa, ka ƙara mata ƙwarin gwiwa akan abin da take faɗa. Amma kai wai duka kana yin wannan maganar ne a matsayinka na ɗan gwagwarmaya. Mu mun faɗa muku, Kibanna ba wai ƙinsa muke ba. Kuma bayan da aka kama Kibanna, na faɗa, na ce ni ban fito na yi wani magana ba. Abin da ya sa ban fito ne magana ba, na ce ina neman dalili mai ƙarfi. Sanda na fito ne magana, na ce wannan maganar da na fito na yi, na yi ta ne based on saboda Kibanna ya fito ya tabbatarwa da duniya, ko in ce ya yi audio an baza shi a duniya, cewa ya gane akwai abubuwan da ya yada ya yi mistake, ya yi kuskure, kuma an ba shi shawarwari kuma zai gyara. Wannan kowa ya ji lokacin da bidiyon nan ya zagaya, kuma duk wanda ya san murya Kibanna ya san bidiyon nan na Kibanna ne. Amma da muka fito muka ce masu zage-zagen nan ku daina, ba zage-zagen za ku yi wa Kibanna. Abin da yake buƙata, inda gaske mutum yake dan gwagwarmaya ne, inda gaske kake, Kibanna na da ƙarfin hujja kan abin da ya kawo. Kai idan kana da hujjojin da suke da ƙarfin bala'in da in an zo an ajiye su a kotu za a tabbatar da abin da Kibanna ya faɗa, Ba makalewa za ka yi a gefe ka ɓuya a wata ƙasa ko ka zo a wani gefe ka zo na kana zage-zage ba. A'a, zuwa za ka yi ka je ka taimaki Kibanda da hujjoji. Ai yana prison, ka kai masa hujjoji waɗanda su ne za su ba shi dama, waɗanda su ne za su ba shi dama kan abin da yake tabbatar da cewa abin da yake ɗin yana da hujja. Amma ba kai haka ba. Sannan na faɗa muku, na ce inda gaske kuke, ba zuwa za ku yi mu in mun faɗi magana muka ce ba mu gamsu cewa su Malam Nuhu Ribadu, su Bello Matawalle, su Sanata Shehu Buba, mun ce ba mu gamsu da dalilan da ake kawowa ba. Kuma kamar yadda waɗansu suke cewa wai ai ko Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, gwamna kenan, wai ai shi ma ya rubuta petition akan Shehu Buba. To ai sanata a wannan Bala Kaura, ai shi ma ai bai zama suka na a karɓi shaidar cewa Shehu Buba ya aikata laifi ba a gurin Bala. Bala gwamnan Bauchi ne, sun raba jam'iyya da Shehu Buba. Ba ma jin cewa zai iya wa Shehu Buba adalci, duba ga irin yanayin siyasar ƙasanmu. Baka da laifi ma ana ƙoƙarin jogana maka laifi.